أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a wannan farfajiya mai albarka don ci gaba da raddi ga ɗaya daga cikin Wahabiyawa, ɗaliban Yahudawa, wanda ake kiran shi Sani Rabi'u Alkanawi. Har yanzu muna daura ta bakwai a cikin wannan littafi na Uqudud Durriya fi zikiri ba'adi manaqib Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah. Kamar yadda kullum ba ma gushewa muna gaya muku, wannan littafin da kuke gani, daga karanta shi gara ka karanta Bible, domin abin da ke cikin Bible ya fi abin da ke cikin wannan littafi tsarki. Wannan littafi kuma har yanzu Wahabiyawa suna nan suna buga shi, domin wannan sabon bugu ne. Kamar yadda na ga Alkanawi yana ƙoƙarin kauce-kauce, ya ce ai littafin ai akwai maganganun sufaye. To me yasa ba a cire ba? Idan har akwai maganganun sufaye, ya kamata a cire. Wannan sabon bugu ne. In ka duba wannan, sunan shi Al'uqudu Durriya fi zikiri ba'di manaqib Shaykh Islam Ibn Taymiyyah. Kai ko wanda nake gani a hannunka ba irin wannan bugun ba ne, shine tsohon bugu irin na da. To me yasa tun daga shi har ana yin sabon bugu, idan maganganun da ke cikin wannan littafin ba maganganun ku ba ne, me yasa ba a cire ba? To kuma Laraba suna cewa as-sukutu rida, kaga abu kai shiru ka yadda da shi kenan. An har ba maganganun ku ba ne, ai ya kamata a cire a cikin littafin, amma har yanzu buga sababbin ake, gashi nan. Wannan shine Uqudud Durriya, wanda a cikin littafin nan an ba Ibn Taymiyyah makamin da ma ya wuce makamin manzon Allah. Kuma ka san su Wahabiyawa a aqidar su daman sun fi ganin girman Ibn Taymiyyah akan Ahlul Bait Rasulillahi, sannan sun fi ganin girman Ibn Taymiyyah akan Muhammadin Rasulillahi. To saboda haka, bayan mun karanta baitota da suke cikin wannan littafi, za mu karanta kuma wani littafi na daban wanda al-Imam al-Bazzar shine ya yi shi. Shi ma littafi ne da ya ƙunshi karamomi na Ibn Taymiyyah. Kuna inkarin karama ta waliyai a wurin sufaye, amma kuna tabbatar da inkarin karama a wurin Ibn Taymiyyah, wanda sunan littafin Al'alamul Aliyya fi Manaqib Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah. Al'alamu al'aliyya, al'alamu al'aliyya fi manaqib Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah, sunan littafin kenan, Al'alamul Aliyya fi zikiri fi manaqib Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah. Za mu karanta wani abu a cikin muji shi ma irin karamomi na Ibn Taymiyyah al-Harrani. Alhamdulillah, a karatunmu da ya gabata mun tsaya a wani baiti da suke cewa Allahu yukrimuhu bi abdali rahmatin fi jannatin min tahtiha al-anharu. Allahu yukrimuhu bi abdali rahmatin fi jannatin min tahtiha al-anharu. Wahabiyawa suna cewa babu wanda ya san dan aljanna sai Allah. Nan kai Alkanawi, nan kai Alkanawi, saboda baka jin tsoron Allah, baka da adalci, ka ɗauko Addurratul Karida sharhin Yaqutatul Farida, kake cewa Shehu Tijjani yana cewa fama ahadun min awliya illahi kullihim yusakkin sabu a aliya jannati bidun hisabi wal iqabi siwa ana walau amilu bi zambi kulla jarimati. Ka karanta wannan baiti, ai ba wanda ya san dan aljanna sai Allah. To gashi kuma a cikin littafin kun ba Ibnu Taymiya aljanna. Gashi Allahu yukrimuhu, Allah ya karamta shi Ibnu Taymiya bi afdali rahmatin, da mafificiyar rahama, fi jannatin, a cikin aljanna. Wa ya san dan aljanna in ba Allah ba? To gashi kuma kun ce Ibnu Taymiya dan aljanna ne. Aljannan ma min tatiyal anharu, wanda koramai suna kewaye da ita, ƙananan kogi suna zagayawa a cikin aljannan Ibnu Taymiya. Akawabu ha mawdu'atun wa qibabu ha marfu'atun haffat bihal anwaru, kaji ba? Wa qu'usuha qad uhlifat wa qusuruha qad ashrafat min fawqiha al astaru, kaji ba? Har a cikin ma aljannan ga 'yan mata, wal huru fi tilkal qiyami bi bahjatin lakinnahunna alal mada abkaru. Duk an tare da mai Ibnu Taymiya, ga mata nan a aljanna, ga ƙorama nan na giya a aljanna, duk an tare da mai Ibnu Taymiya. Kun iya jingina wannan abun ga malaman ku saboda ba ku da adalci. Amma daga kun ji sufaye sun yi magana, duk da sufaye suna da yare, kamar wani mashiririci da na ji shi kuma daga nan wai Argungun yi ko waye daga wai nan Argungun, wani mashiririci nan wai Bashir, shi ma na ji yana ɗauko maganganu irin na sufaye.
Yana sawa cikin, yana karantawa, yana ganin gwaninta yake yi. Duk duniya kowa da ka sani suna da yare. Likitoci suna da yaren su, turanci ne, amma duk ijin turancinka in suka ga dama za su yi a gaban ka ba za ka gane ba. Kowane irin ma'aikata, kowane irin jam'iyya suna da irin yaren su da suke yi. To sai a ce sufanci babu yare, akwai yaren da ya fi ƙarfin Qur'ani ma ya tabbatar mana da haka. Annabi Musa bai taɓa tambayan Allah ya ce, Allah, shin hal hunaka a'lamu minni ilman, shin akwai wanda bi ni ilimi ya Allah? Wannan abin da Annabi Musa ya faɗa sai ya ce, eh, zan haɗa ka da wani bawa na, bawa nan nawa ya fi ka ilimi. Ka duba girman Musa fa, a cikin annabawan Allah 124,000 Musa na ciki. Aka yi tankaɗe da rairaya aka fitar da 313 mursalai, Musa na ciki. Aka fitar da ulul azmi na rusuli wanda Qur'ani ya kama mana 25, duk da haka Musa na ciki. Aka ƙara tankaɗe da rairaya aka fitar da guda biyar: annabi Ibrahimu, annabi Nuhu, Annabi Musa, annabi Isa, annabi Muhammadu. Amma duk girma irin na Annabi Musa alaihi salatu wassalamu da buwaya irin ta Annabi Musa alaihi salatu wassalamu da Allah Tabaraka wa ta'ala ya mai, ya kira shi ma kalimullahi. Musa mai magana da Allah, wa kallama Allah Musa ta kalima. Allah ya yi magana da Musa magana. Duk girma irin ta Annabi Musa alaihi salatu wassalamu sai da Allah Tabaraka wa ta'ala, duk girma irin ta Annabi Musa alaihi salatu wassalam sai da Allah Tabaraka wa ta'ala ya haɗa shi da wani malami wanda ba annabi ba ne, amma kuma yana da ilimin baɗini. Dawo manzo Allah yana cewa al-ilmu ilmani, ilimi kala biyu ne. Al-ilmu ilmani, ilmun fil qalbi, akwai ilimi a zuciya, wa zalika nafi'u, shine mai amfani. Wa ilmun alal lisani, akwai wani ilimi akan halci, wa zalika hujjatun ala ibn adama, shine hujja ga yan adam. To ilimin nan na cikin zuciya shine ilimin tasawuf, wanda Sayyidina Ali yake faɗa cikin haƙƙin tasawuf, yake cewa inni la aktumu min ilmi jawahirahu kai la yaral haqqa zu jahalin fayuftitina bi jawhari ilmin law abumu bihi laqila li anta mimman ya'budul wasana walasta halla rijalun muslimuna dami yarawna akba ma yatunani hasana. Sayyidina Ali ya ce inni la aktumu min ilmi jawahirahu, wala in ɓoye wani jauhari daga cikin ilimi na Shehu mu alkhairi, kai la yaral haqqa, saboda kada su ga gaskiya, zu jahalin, ma'abocin jahilci, fa yuftitina, ya fitine ni, bi jauhari ilimin, akwai wani diamond lu'ulu'u na ilimi, law abumu bihi, da zan yi furici da shi, laqila li anta mimman ya Abdul wasana, da sai an ce Aliyu kana cikin masu bautan gumaka. Walasta halla rijalun muslimuna dami, da mutane sun halarta jini na, ya rauna a gaba ma ya tuna ni hasana, mummunan abin da suka aikata min su riƙa ganin abu ne mai kyau. To kai ban da kai da kiki ne, kai wannan Bashir kake ko waye Argungun, ya za ka iya ɗauko maganganu wanda sun fi ƙarfin malaman ka ma ka ce kai za ka fahimta abin da ake nufi? Ka ɗauko littafin Imam Sha'rani Tabaqatul Kubra, abin ya wuce tunaninka, ba irin yaren ku ba ne, yare ne na sufaye, kuma yaren sufaye Qur'ani ya zo da shi. Domin annan Musa ya tambayi Allah, ya Allah, akwai wanda ya kai ni ilimi? Sai Allah ya ce je ka gari kaza, unguwa kaza, za ka ga wani malami, ka je wajen shi. Annabi Musa ya ɗauke baransa ya kama hanya, annabi baransa ya kama hanya da shi, suna tafiya har suka zo wani wuri. Sai Allah tabaraka, sai Annabi Musa ya riƙe wani kifi, shi suke ci, soyayye ko gasasshen kifi. Sai Allah ya ce mai, to duk inda kaga kifin nan ya zama mai rai, a nan zaka samu wannan bawan wanda zai baka ilimi, ilimin baɗini. Annabi Musa suka ci gaba da tafiya, suna zuwa shi da wannan yaron nasa Yushau, suka zo wani wuri cikin wani kogo, sai dan bacci ya ɗauke Annabi Musa haka. Wannan kifin da suke gutsara soyayye suke ci, shi Yushau yana kallo, sai ya ga jakan tana motsi, sai kifin sai ya faɗo, sai shige cikin wata ƙorama. Sun kama hanya, sun yi tafiya mai nisa, yunwa ta kama su. Sai Annabi Musa ya ce atina gada ana da kallake na min safarina haza na saba, ba mu abincin mu, mun haɗu da wahala. Sai ya ce ah, fa inni nasitul huta wa ma ansani wa illa shaytan an azkura. Ai sanda muka shiga wuri kaza na manta kifin nan fa ya fito ya fada cikin ruwa. Sai Annabi Musa ce zalika ma kunna na fartar da ala asari ma qasasa. Yace ai can ne muke nema, daman can nake so mu je. Annabi Musa na shigowa wani wuri kawai sai ya ga wani bawan Allah ya yi zaman tayya, ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sai Annabi Musa ya ce masa assalamu alaika ya Abdullahi Salih, amincin Allah ya tabbata a gare ka ya kai bawan Allah na ƙwarai.
Wannan bawan Allah da yake sallah, shi kuma da ya tashi zai ba Musa amsa, sai ya ce: "Wa alaikumus salam ya Musa ibn Imrana, amincin Allah ya tabbata a gare ka ya kai Musa ɗan Imrana." Sai annabi Musa abin ya bashi mamaki, sai ya ce: "Bawan Allah, man allamaka ismi, wa ya sanar da kai sunana?" Sai wannan bawan Allah Kidir kenan sai ya ce: "Allamani ismaka man allamaka bi, wanda ya sanar da kai inda nake, ni kuma shi ya sanar da ni sunanka." Wa kenan? Allah. A wannan lokaci sai Kidir ya ce: "To ka san muna fita mu je bayan gari, muna zuwa neman abinci, ba za mu zauna ba." Sai annabi Musa ya ce mai: "Hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushdan, shi zan iya bibiyan ka kai ma ka sanar da ni irin abin da aka sanar da kai na shari'a, ka ƙara min ilimi?" Sai Kidir ya ce: "A'a, irin ilimin mu ba ɗaya ba ne, ba za ka iya ɗauke irin ilimin namu ba. Kai kana kan ilimin shari'a, ni ina kan ilimi na haƙiƙa, ba ka iya ɗaukewa." Sai annabi Musa dai ƙara matsawa ce: "A'a, ni zan bi ka, zan jure." Sai ce: "To amma da sharaɗi, fa in ittaba'atani fala tas'alni an shay'in hatta uhdisa laka minhu zikra. Idan ka bi ni, duk abin da kaga na yi, wallahi kar ka tambaye ni sai na baka labarin abu." Shikenan annabi Musa ya ce: "Na yadda." Suna tafiya sai suka zo bakin wani kogi, suna so su tsallaka kogin, ba su da kuɗi a aljihunsu, ga jirgin ruwa ya taho. Sai Kidir ya ce: "Ku taimaka ku tsallakar da mu nan, ba mu da kuɗi da za mu iya biya." Sai suka ce: "To shikenan, ba damuwa, ku shigo." Sun shiga cikin jirgin ruwa, ga mutane a ciki. Sai aka ga Kidir ya ɗauko gatari ya fara saran wannan jirgin ruwa, ya fara saran wannan jirgin ruwa, yana nema ya faffasa jirgin ruwan. Sai annabi Musa ya ce: "Haba Kidir, ta yaya mutumin da ya mutanen da suka taimaka mana, ba mu da kuɗi suka ɗauke mu, kuma kana nema ka faffasa jirgin ka kashe mutanen da suke cikin jirgin? A karakata hali tugurika alaha, laqad jita shay'an imra, laqad jita shay'an nukra. Ka faffasa ta ne dan ka nutsar da mutanen da suke saman jirgin ruwan nan, ka zo da abin ki." Sai annabi Musa ya ce maka: "Ban gaya maka ba, fa in tabatani bala tasalni an shay'in hatta uhdisa laka minhu zikra? Ba na gaya maka duk abin da gana yi kaka tambaye ni sai na baka labari?" Sai ce: "La tu'akizni bima nasitu, ai mun haƙuri, kana kama ni, na manta ne." Suka ci gaba da tafiya. Da suka ci gaba da tafiya, suna sauka a garin, sai suka ga wasu yara suna faɗa, suna wasa. Kawai sai Kidir ya je kama kafar yaron ya riƙe, nuna ma Allah, ya ɗaga ya buga kan yaron nan akan ainihin dutse, kan yaron ya dagargaje. Wannan Qur'ani muke ba mu labari. Yana kashe yaron nan, sai annabi Musa sai ya ce mai: "Haba, a katarta nafsan zakiyatan, wata ruwaya zakiyatan, bigairi nafsin, laqad jita shay'an imra. Yanzu za ka kashe yaro tsarkakakke ɗan ƙarami ba tare da ya yi kisan kai ba, ka ƙara zuwa da wani al'amari." Sai Kidir ya ce masa: "A ba na gaya maka ba, innaka lan tastati'a ma'i sabara? Qala alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'i sabara? Ba na gaya maka ba za ka iya haƙuri da irin ilimi na ba, ba za ka iya daurewa ba? Eh, ba na gaya maka ba, in ittaba'atani fala tas'alni an shay'in hatta uhdisa laka minhu zikra? Duk abin da kaga na yi kar ka tambaye sai na baka labari, ban gaya maka ba?" Sai ƙara ce mai: "La tu'akizni bima nasitu, da Allah kar ka kama ni da abin da na manta, ai mun uzuri." Suka ci gaba da tafiya, suna zuwa sai suka haɗu da wata katanga. Fa wajada jidaran yuridu an yanqadda fa qama, qala law shi'ta lattakatta alayya ajra. Fa wajada jidaran yuridu an yanqadda fa qama, qala law shi'ta lattakatta alayya ajra. Suna zuwa suka samu wasu mutane suna cin abinci, sai suka ce musu: "Bayan Allah, ku taimaka mana, mu baki ne, yunwa muke ji, ku ba mu abinci." Suka kore su: "Ku tafi, ba za mu ba ku ba." Duk da haka an Kidir sai ya ga wani wuri a cikin katangar da ake cin abincin ya tsatsage zai faɗi haka, yana zuwa sai ya gyaggyara. Sai annabi Musa ya ce mai: "Bayan sun kore mu sun hana mu abinci, amma yanzu kai zaka gyara musu ainihin katanga ta faɗi? Law shi'ta lattakatta alayya ajra, me yasa ba za ka ansa lada ba da kuɗin sai mu ci abinci?" Annabi Musa a Kidir ya ɗaga kafa zai tafi, sai annabi Musa ya ce masa: "Haza firaqu baini wa bainika, ai a nan za mu rabu, nan ne wurin rabuwa tsakanina da kai. Amma kafin mu rabu, saunabbi'uka bi tawili ma lam tastati alaihi sabara, zan baka labarin abin da ka kasa haƙuri da shi. Amma safinatu fa kana li masakina ya'maluna fil bahari fa aradtu an a'ibaha wa kana wara'uhum malikun ya'khudhu kulla safinatin gasba." Amma jirgin ruwa da ka gani Jirgin ruwan ta waɗansu miskinai ne wanda aka harhaɗa kuɗi, marayu a talakawa aka siya domin a rinka masa aiki da su, da shi suna samun abin da za su ci. Amma a can gaba akwai wani sarki, inda ya ga jirgin ruwa mai kyau wacce ba ta da aibu, kwacewa yake yi. Shi sa na faffasa ta domin in ya ganta da aibu ba zai ƙwace ba. A nan Kidir taimako ya yi ko kuma ya yi zalunci? Kaga ya yi taimako. Ya ce wa ammal gulamu fakana abuwahu muminaini fakashina an yurhiqahuma dughyanan wa kubra. Amma kaga wannan yaro, iyayen shi sun kasance muminai ne, amma in ya girma zai fanɗare, sanadiyar shi ma za su bar addinin musulunci, sanadiyar shi ma za su zama mutanen banza. Kaga kashe wannan yaron shine mafi alkhairi da ya halakar da iyayensa. Kaga wannan abin kirki ne ko abin ashe ne? Yace amma na ukun da ka gani a ƙarƙashin wannan katanga akwai taska, akwai dukiya da aka ajiye ma waɗansu marayu, kuma ga katangan tana nema ta faɗi, in ta faɗi wani zai iya zuwa ya gani ya ɗauka ya ainihin tafi da shi. Wannan dalili yasa kenan na ɗaga wannan katanga. Ya ɗaga ƙafa zai tafi, sai Musa ya biyo shi, sai ya ce a'a, haza firaqu baini wa bainik, nan ne za mu rabu tsakanina da kai. Saboda haka wannan shine ilimin baɗini. Manzo Allah yana gaya masa Sayyidina Aliyu, kallimin nasa ala qadri uqulihim, yi ma mutane magana a bisa daidai gwargwadon hankalinsu. Ko manzo Allah ya sa Sayyidina Aliyu a cikin ɗaki ya mai tarbiyatul azkar, ya bashi wani ilimi wanda wannan ilimin shine ilimin tasawuf, domin Sayyidina Aliyu shine farkon wanda aka fara sha ilimin tasawuf daga gare shi, domin shine babu ulumi rasulillah. Duk duniya banda manzo Allah ba wanda kai Aliyu ilimi, domin yana cewa ana madinatul ilmi wa aliyun babuha, ni ne gonan ilimi, birnin ilimi, amma Aliyu shine ƙofa. Da saboda haka na ga wani yaro mai mara kunya yana magana akan maganganu musamman irin su Imamu Sha'arani. In ana magana akan tasawuf aka ce tasawuf na Imamu Sha'arani, wallahi magana ta riga ta kare. Amma na ga ya ɗauko abin da ba malaman shi ma ba su sassa idrakin fahimtar wannan abubuwa ba, amma yana sa baki a ciki. To zan biyo, duk da dai ba ta shi nake yi ba, to amma dai ba za a taɓa mu ƙyale ba, duk da na ga ɗan uwa mai albarka shi ma a Sankawi Alkanawi shi ma ya ɗan yi tsokaci akan wannan. To ku fito mu fito, muna nan. Da saboda haka wannan shine karatu akan ilimin tasawuf a taƙaice, insha Allahu rabbi wa rabbu kulli shi, daga ɗan uwanku Muhammad al-Mujtaba Abdullahi mai barota, Tudun Wada, Kaduna. Sannan za mu ainihin ci gaba da karatu nan da ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allah. Wassalamu alaikum.